Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallon da sauraron barkam da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Babban Jihadi, a inda muke muku bayani akan shedan da kuma har-haransa. Tare da ni mai gabatar da shirin Narjis Kabir da kuma babbar malaman Malama Asiya Adam. Malama, muna muku barka da zuwa.
Yawwa, barkanmu dai.
To malama, a zaman da ya gabata idan ban manta ba mun yi maku tambaya, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu so mu dan maimaita muku ita ya zama kun ƙara shi mana bayanin ta insha Allah, inda ake cewa malama, idan ba mu da abin bayarwa na daga dukiya da wani abin da wani ko da wani abin da za mu iya bayarwa a matsayin sadaka kenan.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yau to, kamar yadda kuka yi muƙaddima cewa muna nan akan a cikin shirinmu na Babban Jihadi, wanda muke magana akan sheɗan da kuma hare-haren da yake iya kawo wa mutum, domin mutum ya iya kare kansa daga wannan harin don samun ci gaba a rayuwarsa da isa ga hadafin rayuwarsa gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan mutum bai san sheɗan ba, bai san hare-harensa ba, to zai iya faɗawa cikin tarkonsa.
Na'am.
To duk hadafinmu shine mu san shi sheɗan ɗin da kuma wannan hare-haren nasa da alamominsu, mu shiga kusfa-kusfa, lungu-lungu, mu yi bayani, mu fito da shi mai yanda Allah ta'ala ya mana bayanin abu, mu fito da bayanin da Ahlul Bait alaihi salam suka yi mana dangane da shi Iblis ɗin da nau'in hare-haren shi.
Na'am. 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 Na'am.
Mu fito mu tattauna dukanmu domin mu gane, mu iya ɗaukan matakin da zai iya hana mu faɗawa tarkon shi.
Na'am.
To muna dan dai muna magana akan hari ta ɓangaren gaba, inda muke magana akan cewa Iblis yana yi wa mutum alkawarin rashi da faƙiranci saboda kar ya sadaka, kar ya bayar da abin da yake so da sauransu.
Na'am. Na'am. Eh.
Duk alamomin hari na gaba da yawa kamar irin su tsoratarwa, cire fata.
Na'am. Eh.
To a yanzu dai mun yi wa'annan bayanan a baya. Yanzu a inda muke shine kamar yana sa wa mutum tsoro akan cewar idan ya bayar da abin da yake da shi to zai rasa.
Na'am.
To a ciki shine muka zo muna magana akan babban hanyar da mutum zai iya bayar da abin da yake so shine sadaka.
Na'am. Eh.
Wanda muka ce sadaka ba wai ta taƙaitu ne daga dukiya ba ko kuma abinci ko tufafi da sauransu, a ta haɗa abubuwa daban-daban.
Na'am. Eh. Na'am.
To kamar dai a zaman makankin da ya wuce duk mun yi ɗan bayani akan sadaka. To tambayar da aka yi wancan zama ɗin da ba a samu ba da amsar shi ba shine idan mutum yana so ya ba da sadaka, to amma kuma ba shi da dukiyar bayarwa, to sai ya ce to shikenan ni tunda ba ni da shi to ta ya zan bayar?
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Ba za a bayar ba, eh.
Masu bayarwa sai masu kuɗi, saboda yawanci abin da in ya zo ƙwaƙwalwar mun an ce sadaka to kamar mutum yana da shi, shi ya wadatu ba shi da buƙata, to me zai yi?
Lallai kam. Eh. Sannan zai bayar.
Yawa zai bayar.
Eh.
To sai ƙila mabukata su ce to mu ai ba mu da abin da bayarwa.
Lallai kam.
To sai mu ce kuma ba ku fita daga cikin wannan garaɓasan ba.
Eh.
A zaman da ya wuce mun ce mutum baya ga kafin ma a ce zai bayar da duk abin da yake da shi na daga ni'ima, ba dole sai dukiya ba, akwai niyya. Idan mutum ya kyautata niyyarsa da gaske, Allah ta'ala zai ba shi wannan lada. To amma baya ga wannan fa, daga cikin abubuwan da mutum musamman mumini zai iya bayar da shi a matsayin sadaka, wanda ba sai lallai dukiya da abin da ya mallaka ba, ma'ana baya ga dukiya sauran abubuwan da ya mallaka akwai ilimi.
Na'am. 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 Eh.
Kamar yadda ya zo a cikin ruwaya shine zakar ilimi ita ce abin da mutum ya sani to ya fitar ya bayar.
Na'am.
Da a ce masana a tsawon tarihi abin da suka sani ba su fita sun bayar ba, da ilimin muka bai zo hannunmu ba.
Eh. Lallai kam.
Yau kowane nau'i na ilimi, musamman ilimin da zai nuna wa mutum yadda zai bauta wa Allah, ma'ana ilimi na addini.
Eh. Na'am. Eh.
To Kar mutum ya ce ni ba ni da shi. Abin da ka sani na daga ilimi ɗaya daga cikin hanyoyin bayarwa ne.
Na'am. Eh.
Idan misali mutum ya je ya koyi karatu ne kamar abin da ya shafi ɓangaren addini na Hausa, to wannan abin da ya sani ɗin tabbas akwai wasu wanda ba su san wannan ɗin ba.
Na'am. Eh. Lallai kam.
Misali ya je ya san cewar idan mutum zai yi azumi waɗanne sharaɗoɗi ne suka hau kan shi, menene abin da ya haramta ga mai azumi, menene abin da ya wajibta gare shi, menene mustahabbi, wanne ne makruhi, wanne ne mubah, waɗanne azumumuka ne na wajibi, waɗanne azumumuka ne na mustahabbi, wanne ne makruhi, wanne ne haramun.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Sannan azumi daga wani lokaci ake zuwa wani lokaci, me sharaɗ duk ya koyo wannan, to ya san akwai wasu wanda ba su sani ba.
Na'am. Lallai kam.
To kamar misali sai ya zo ya zauna sai ya musu bayani, ya fidda zakkar ilimi kuma ya yi sadaka.
Eh. Na'am.
Ko kuma a mutum ilimi ne ya sani dangane da abin da ya shafi ba ahkam ba, misali ilimin aƙida, ya san dukkan bayanai kan usuluddin wanda ya je ya karanto mene idan an ce tauhid, kaɗaita Allah me ake nufi, idan an ce a yadda da annabtan manzo da sauran annaba me ake nufi, imamanci me ake nufi, menene siffofin Allah me ake nufi, duka zai iya yin bayani da ya kawo musu dalilai na hankali da kuma na addini wanda ya kawo mana.
Na'am. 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 Eh. Na'am. Eh. Na'am.
To kin ga wannan sai je bayani ga waɗanda ba su san ma wane ne Allah, ma'ana ta hanyar siffofinsa ba su san wane ne Allah.
Na'am. Eh. Na'am.
Idan an ce a manzo to me ya kawo, waye shi, me wazifar manzo, bayan manzo me wazifar Imam, in mun je lahira me zai faru, to ya je ya koyo sai ya fita.
Eh. Na'am. Eh.
Wannan ɓangaren misali addinai, wannan ilimin ne daban-daban da suka shafi na ɓangaren addini.
Eh. Na'am.
To akwai kuma wanda wasu ilimin ne su kuma daban, ba wanda suke koya maka yadda za ka yi bauta ba ne, misali yadda za ka yi bauta ko sallah ko tunaninka ya gyara da sauransu.
Na'am. Eh.
Wasu ilimuka ne kamar na wani injiniya ne, wani ya iya gyaran wani abu, wani ya iya gyaran mota, wani ya iya ɗinki, wani ya iya saƙa, wata ta iya girkin wanda wata bata sani ba, wata ta iya dafa wani abu wanda wata bata sani ba.
Eh. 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 Na'am.
To idan ta koya mata ta yi sadaka, ko ba haka ba, ba wai sai kawai ba da kuɗi ba.
Na'am. Eh. Eh.
Idan wata ta tambaya ne ma da ita, ta ce ƙila mutum biyu za ki ga sun iya ɗinki, sai wani wata keken ta yayi wani abu ta kasa gane kanshi, sai ta tambayi wata wacce ita ma tana aiki, kin ga idan keke yayi kaza ko yayi murɗe ko yayi kaza to me yake faruwa, sai ta yi mata bayani ta ce ƙila matsalar shi kaza ne da kaza ne, to wannan ma ta yi sadaka.
Na'am. Eh. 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 Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Saboda haka abin yana da faɗi idan muka shigo da shi cikin rayuwarmu, za mu ga yanda abu kaɗan za mu iya yi ya zama sadaka.
Eh. Na'am.
Saboda haka ilimi da muke da shi, kama daga ilimin addini ko kuma ilimin zamantakewa ko kuma ilimin iyali ko kuma ilimin muka irin su na kimiyya ne, fasaha ne, inji, likita ne, ko kuma wata tajriba muke da shi.
Eh. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Misali wata tana da wata tajriba akan wani abu wanda wata bata da shi.
Na'am.
Misali ta ce mata kar ki yi abu kaza, in kin yi abu kaza ga abin da zai faru, ko kuma ga abin da na ga wance da wance sun faru a kai.
Ga abin da zai faru. Eh.
To wannan faɗakar da wannan ɗin da kai, to zaka ga cewa me sadaka kai. Ko a cikin Alkur'ani Allah ta'ala yana mana bayani cewa me labarai da yake ba mu na annabawa ko kuma wasu al'ummu da suka wuce, ba wai yana ba mu labari ne mu ce kai dama haka suka yi yau, a'a, yana ba mu labari ne domin mu ɗauki darasi, mu ga cewa me ƙarshen mutanen kirki ya zamanto, mi koyi da su, ƙarshen mutanen da ba su bauta wa Allah ba, ba su kaɗaita shi ba, ya zamanto.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Darasi. Eh. Lallai kam. Lallai. Na'am.
To duk shi ma kin ga menene alwa'in ilimin muka ne wanda idan mutum ya bayar da shi yayi sadaka.
Eh.
To za mu taƙaita nan.
Na'am. Eh.
Abu na biyu wanda mutum zai iya bayarwa shine kamar magana.
Eh.
Ta yaya misali wani yana cikin ɓacin rai ko kuma wani abu ya same shi maras daɗi, sai ka je ka zauna ka ba shi baki, ka kwantar masa da hankali, kamar wani rashi ya yi rashi.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Wannan zuwa da ake wa mutum ta'aziyya, a kwantar masa da hankali, a ba shi baki ya ɗan samu nutsuwa, shi ma sadaka ne.
Eh. Eh. Na'am. Natsuwa. Eh. Eh.
Ko kuma a wani abu ya same shi, kamar wani ga wata misali a ce Allah ta'ala ya jarabe ta, mai gidanta a ce ya rasu kuma tana da yara.
Na'am. Eh.
Misali a ce kuma yaran nan nauyinsu yanzu ya hau kanta, ko kuma ma a ce a dangin mahaifansu suna so su karɓe su, wani abu mai kama da haka.
Na'am. Eh.
Kin ga wani yanayi ne da za ta shiga mai ɗaci, ga rashin miji ga kuma abin da yake faru.
Na'am. Lallai kam. Eh, faruwa.
Da za ka iya zuwa ka kwantar mata da hankali, misali ka ce mata to idan kika ɗauki duniyan nan duka daman jarabawa ce, ita kuma jarabawa dama ana jaraba mutum da me abin da bai so ne.
Eh. Lallai kam. Lallai kam.
Kowane ɗalibi yanda za ki tambaye shi, komai babban shi komai girman shi, da yawan ɗalibai, ban ce duka ba, amma da yawan mu ɗalibai idan aka ce za ku yi karatu ba jarabawa, ba za a ji daɗi ba?
Eh. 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 Za a ji daɗi kuwa.
Za a ji daɗi. To saboda mai ɗan adam shi ba baya son jarabawa, saboda jarabawa tana da ɗaci, sai ka ɓata lokaci ka yi karatu ka yi, to wannan jarabawar da wani mutum ne zai jarabi wani a iya nan duniya.
Lallai kuwa. Eh, lallai kam. Lallai kam. Eh.
Ma'ana kamar malami zai gwada ɗalibin shi ya ga ya fahimci wannan karatun ko bai fahimta ba.
Eh. Ɗalibi. Eh.
To kuma jarabawar Allah ta'ala fa dole tafi wannan ɗaci.
Na'am. Lallai kuwa.
To zai iya jarraba mutum sai ya ƙwace masa wani nashi, wani wanda yake so sai ya ƙwace masa, ko kuma a wani abin da yake so.
Eh.
Kamar misali yana da dukiya a ƙwace, yana da lafiya a karɓa, ko wata musiba ta same shi.
Eh. Na'am.
To duk wannan jarabawa ne. To idan irin wannan ya samu wani, ko a ce wani gobara ta faru da shi, ko rashi, ko dukiya, ko rashin lafiya, ko ya yi haɗari, wanda duk dai gashi nan a rayuwar mu duk muna cin karo da su.
Na'am. Eh. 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 Lallai kam.
To idan ka nuna masa cewa dama ita duniya misali gidan jarabawa ne, kuma ana jarabawa da abu mai ɗaci ne, abin da bai so.
Lallai kam. Lallai kam, abin da baya so.
To idan ka yi haƙuri kuma kana da sakamako mai kyau. To kin ga mutum ko ya sani fa, amma in ya shiga wannan yanayin akwai yiwuwar ya manta.
Na'am. Eh, lallai kam. Lallai kam.
To in ka je ka gaya masa ka kwantar mai da hankali, shi ma sadaka ne.
Eh. Eh.
To abu na gaba, kamar mutum ne yake da wani ɓacin rai, ka zauna ka kasa kunne ka saurare shi. Ƙila ba abin da za ka iya masa fa, amma yana cikin ɓacin rai ya zo ya gaya maka abin da yake cikin zuciyarsa, saboda ya yarda da kai, ya amince maka, ya san ba za ka faɗi wannan sirrin nashi a wani guri ba.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Lallai kam.
Misali aminiyarta ce, abokinsa ne, mahaifinta ne, mahaifiyarta, ta zauna ta gaya kin ga abu wannan ya mun abu kaza ban ji daɗi ba, ko kuma abu kaza ya same ni, wanda baya so ƙila wani ya ji.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Ga irin dai ran shi ya ɓaci. To zaki ga mutum idan ransa ya ɓaci ya faɗa yana jin sauƙi.
Eh. Yana jin sauƙi lallai kuwa.
To sai mutum shi ya zama kamar kunne na sauraro, ko da ma ba abin da zai iya taimaka mishi, ma'ana ƙanƙanin abin da za ka iya wa mutum kenan.
Eh. Ko da baya da abin da za a mishi. Eh. Na'am.
Idan kuma za ka iya taimaka mishi fiye da haka, to kakka ƙi, kakka ci kawai bari in saurara, a'a, ka yi fiye da duk yanda za ka iya taimaka mishi ɗin.
Eh. Na'am. Eh.
To amma kawai ka saurare shi ya zubar da abin da yake cikin ransa ya ji daɗi.
Eh. Na'am.
Ta yiwu sai ya ƙila ma ya yi rabin awa yana bayani, sai dai kai kai a kai.
Eh, lallai kam.
Idan ka ya gama daga ƙarshe ƙila ka ce masa to sai haƙuri, muna fata Allah ta'ala ya kawo, to zai ji daɗi.
Mm, sai haƙuri. Lallai kam. Lallai kuwa.
Kawai zai ji daɗi. Wani lokacin abin da mafi kusanci a cikin mutane kamar a ce miji da mata, waɗanda su ne suka fi kusanci da juna, to ya kamata kamar su zama suna yawan bawa junansu wannan sadaka ɗin, musu ko ta magana ta kwantar da hankali ko kuma ta sauraro.
Na'am. Lallai kam. Eh. Na'am. Eh.
Misali mai gidanki, duk da maza su ba su fiye faɗan ɓacin ransu ba, to amma idan ya zamanto ya kawo miki wani abu, ki zama mai sauraro.
Lallai kuwa.
Wanda za ki ga cewa yana faɗa ko kuma ita tana faɗa masa, hankalin wani yana wani waje, to ba zai ji daɗin ba.
Eh. Eh. Lallai kuwa.
Za ki ga idan mace tana kawo wa miji ta wani abu wanda ranta baya bai ji daɗi ba, tana so ta faɗa domin ta ɗan samu sauƙi.
Na'am. Eh. Ta ɗan ji sauƙi.
Idan ta ga baya bawa abu muhimmanci, baya kulawa da ita sanda take magana, za ta je ta nemi wani gurin.
Eh. Lallai kam.
Kuma shi ma haka nan ne. Ko kuma idan ana cikin faɗa ɗin, idan mutum ya zo ya misali mutum ya yi wani abu wanda shi kansa bai ji daɗi ba, sai ya zo ya ce kin ga wai ne wannan abu kaza ban ji daɗi ba, kai dama ban yi.
Lallai kuwa. Eh. Eh.
To kar ka ce masa to kewaye kai ka je ka yi, ai daman ba haka ake ba, to kar ka yi haka nan.
Lallai kam. Lallai kuwa. Eh.
Mutum ya yi nadama, shi kansa abin ya dame shi, to kar ka ƙara mai zafi.
Eh.
Sai ka ce masa to ai ba komai, dukan mu ba ma'asumai ba ne, dukan mu muna kuskure, ko ba haka ba, fata da kai kai sauri ka dawo.
Lallai kuwa. Lallai kam. Lallai kam. Eh.
Ka tuba, in na gyarawa ne ka gaggauta gyarawa, in na ramawa ne ka gama, in haƙƙin wani ne ka sauke.
Na'am.
To idan mutum a cikin ya tsaya ya saurara ba tare da ya yi saurin yanke hukunci ko kuma ya yi wa wannan faɗa ba, to shi ma sadaka ne.
Na'am. Eh.
Amma za ki ga kamar iyaye, afwan, kamar iyaye, sai ki ga yaro Ya yi wani abu, musamman yaran da suke tasowa daga irin shekaru 14, 15, sai su zo su gaya ma iyayensu, musamman uwa da suka fi kusanci da ita, in mace ce da uwa, cikin gawai da na je guri kaza, kin ga misali ta ce da na ga wani ina so fa an gaishe shi, amma sai na ji ina jin kunya na ki gaishe shi.
Na'am. Na'am. Eh. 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 Na'am. Eh.
To sai ki ga wata uwa ta ce, ai ke da ma haka kike, kin bani kunya, me yasa ba za ki gaishe?
Eh. Eh. Lallai kam.
To in ta lura ta yi sau ɗaya sau biyu, ba za ta ƙara zuwa ta gaya mata ba, saboda me haka take.
Ai yanzu baki girma ba. Eh. Lallai kuwa.
Amma idan ta yi shiru ta saurare ta, ta ce amma ta yi hankali har ta gane cewa me ashe nan gurin ba ta kyauta ba, to gobe kenan akwai fatan ta gyara.
Lallai kuwa. Eh. Bata kyauta ba. Eh. Ta yi.
To sai ta kwantar mata da hankali, ta ce babu komai, nan gaba in kin gani ki dan daure ki, to shi ma sadaka ne.
Eh, lallai kam. Eh, sai ki.
To bari mu bar shi haka, abin yana da yawa.
Lallai kuwa. Eh, to sannun ku malama, muna godiya.
Abu na gaba shine akwai tausayawa, kamar tausayawa da jin kai.
Eh.
Idan wani, kamar misali ka je duba mara lafiya, zuwa duba shin ma sadaka ne.
Na'am. Eh.
Ka je ne domin ka duba shi, ka nuna masa tausayawa, ka nuna ka damu da yanayin da yake ciki.
Eh. Ko da baka da abin da za ka kai kenan.
Ko da ahsantum, ko da baka da abin da zaka bashi, shi ma sadaka ne.
Eh. Na'am.
Abu na gaba shine ka fara'a, murmushi, dariya.
Eh. Na'am.
Da ka ga ɗan uwanka mumini, ɗan uwanka musulmi ya zo, ka saki fuska.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Kankanin abin da zaka iya bashi kenan, ba sai ka biya kuɗi ba, inda kake ma bai zama lallai sai ka tashi ba, ba sai ka yi magana ba, ba sai ka kawai kai masa murmushi, kai fara'a, shi ma sadaka ne.
Lallai kam. Sai ka tashi ba. Lallai kuwa. Eh.
Ko kuma idan ka ga ɗan uwanka kai masa sallama.
Lallai kam. Eh.
Yawwa, sallama ita ma sadaka ne, musamman ga wanda ya fara.
Eh. Na'am.
In ga kamar an ce sallama tana da lada 70, wanda ya fara yi ita ce shine yake da lada nawa?
Na'am.
69.
Eh.
Kuma ita ce mustahabbi, wanda kuma zai amsa, wanda shine wajibi ya amsa, ladansa ɗaya ne.
Na'am. Eh.
To shi ma menene?
Oho.
Sadaka ne.
Sadaka. Eh.
Sannan akwai mutum kamar misali yana da wani matsayi a wani guri, ko a wajen aikinsu, ko a unguwarsu, ko a wani, ana ganin shi da girma da mutunci da daraja.
Na'am. Eh. Na'am.
To zai iya amfani da wannan girman da ake ganin shi domin ya taimaki wasu, shi ma sadaka ne.
Na'am.
Kamar misali yana da girman da zai iya zuwa wata makaranta ya yi magana da shugaban makarantar, ko kuma dai wani babba a makarantar, ya ce a ɗauki wane ya zamanto ya yi karatu a cikin makarantar.
Eh. Na'am. Eh.
Kin ga ya yi amfani da mutuncin da yake da shi, to shi ma sadaka ne.
Eh. Lallai kam.
Ko kuma wani a cikin anguwa yana fama da wata matsala, to sai ya tara manyan anguwa ya ce wani abu za mu iya wa wane mu taimaka masa.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
To da shi wannan mai neman taimakon, da shi zai zo kai tsaye ya ce wa mutanen anguwa misali, ko makaranta, ko dai wani guri dai da mutane suke tare suke aiki ko suke rayuwa, kamar a ce gurin aiki ko makaranta ko asibiti da sauransu.
Eh. Eh. Na'am. Na'am. Eh.
Da shi ne zai zo ya gaya musu buƙata, ya zama lallai su yi masa ba. To amma idan wannan mai mutunci din da darajar da kima sai ya zo yau ana ganin girmansa, ya zo ya zama wasiɗa, ya zama wasila akan haka aka yi masa, za ki ga sun masa.
Lallai kuwa. Ana ganin girman shi. Eh. Na'am.
To yin hakan shi ma sadaka ne.
Eh. Na'am.
Sannan abu na gaba shine yafiya. Idan mutum ya maka abu mara kyau, ka yi haƙuri, ka danne, ka jure, ka yafe, to shi ma sadaka ne.
Eh. Eh.
Idan mutum ya yi maka wani abu mai kyau, ka yi godiya, shi ma sadaka ne.
Na'am. Eh.
In mutum ya yi wani abu mai kyau, ka yabe shi. Ake ga wani lokacin mutum ya yi wani abu mai kyau, alkhairi ne fa, mun san mai kyau amma ba za mu yabe shi ba.
Na'am. Eh. Mm.
Sai mu yi shiru, ba za mu ce ka amma wane ka kyauta da kai abu kaza, ko kuma a wane na gode da kai mun wannan abun.
Lallai kam. Eh.
To wannan godiyan ko wannan yabo din shi ma yana daga cikin sadaka.
Eh. Sadaka. Eh.
To sannan kamar mutum,
To. Eh, wai ana ce mana za mu je hutu, insha Allah in mun dawo sai ku ɗaura daga inda kuka tsaya.
to shi kenan.
To masu kallon mu, a dakace mu a nan, insha Allah za mu je hutu rabin lokaci, muna dawowa. To masu kallon, barkam da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu za mu je zuwa ga malama ta ɗaura man daga inda ta tsaya. Malama, bismillah ko.
Yau to sannun mu da dawowa.
Eh.
Yau muna magana akan abubuwan da za mu iya bayarwa a matsayin sadaka, ba lallai sai dukiya ba.
Na'am. Sai da dukiya ba.
To abu na gaba da za mu iya bayar da shi a matsayin sadaka shine kau da wani abu da zai iya cutar da mutane.
Eh.
Kamar misali mutum yana tafiya akan hanya, zai iya cin karo da wani abu da zai iya cutar da mutane, kamar a ce ƙaya ko a ce dutse.
Na'am. Eh. Na'am.
To in ya kauda shi ta yanda in wasu sun zo ba za su cutu ba, sadaka ne.
Ba za su cutu ba. Eh.
Ko kuma idan wani ya zo da abin hawa, idan da wani dutse zai iya faɗuwa, musamman idan a mashin ne ko keke, ko kuma idan wani a mota ne ya zo ya taka wani abu akan hanya kamar ƙarfe ko wani abu kama da haka, akwai yiwuwar tayarsa ta samu matsala.
Na'am. Lallai kam. Eh. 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 Tayarsa ta samu matsala. Eh.
To irin wannan abubuwa idan ya kau da su, Shi ma sadaka ne na zahiri kenan.
Eh. Na'am.
Wani abun kuma da zai kauda wa mutane kar su samu matsala shine na baɗini ne. Ma'ana matsalar da ba za su samu ba, ba ya shafi lafiyarsu ne ko kuma jikinsu ne na nan duniya ba, ya shafi ruhinsu ne.
Eh. Na'am. Na'am. Eh.
Ma'ana idan ya yi wani abu wanda zai sa su fita daga cikin wani mummunan abu, wani mummunan hali, kamar umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna.
Eh. Eh. Na'am.
Kaga wani ya kamata a ce yana yin sallah sai kaga baya yi.
Eh. Na'am.
To idan ka san ka faɗa zai yi tasiri, to ka faɗa masa ta hanya mai kyau da tattausan harshe, kuma baka je ka faɗa masa a cikin mutane ka ce wai kana masa gyara ba, ka tona masa asiri ba.
Eh. Na'am. Na'am. Yanda zai ji kunya ko wani abu ba, eh. Na'am.
A'a, ka faɗa masa daga kai sai shi, da kuma mai tattausan harshe, da kuma mai tunanin cewa mai kana da yaƙini ko kuma kana da tunanin kusan 100 cewa zai karɓa ya gyara, saboda shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna shi ma yana da sharaɗoɗinsa.
Na'am. Zai gyara. Eh. Na'am. Na'am.
To shi ma wannan idan kai sai kaga ya gyara, ya yi abin da ya kamata ya yi da baya yi, ko kuma abin da bai kamata ya yi ba yake yi, kamar yana aikata saɓo.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
To in ka hane shi da shi, shi ma me ka taimaka masa.
Eh. Sadaka ne.
Ko kuma misali uwa idan tana so yaronta ya zamanto nagari tun kafin a ɗauki cikinsa da sauransu, duka wannan ayyukan da za ta dinga yi domin ta haifi yaro a ɓangaren jikinsa ya zama lafiyayye, kar ya zamanto mai naƙasu, a ɓangaren ruhinsa ya zamanto mai kyawawan ɗabi'u, duka sadaka ne take yi.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Da abin da za ta ci, da tunaninta, da ganta, lokacin da za ki ga mata suna da wuriya da sanyi da asuba, amma ba za su shayar da yaransu ba sai sun yi alwala.
Na'am. Eh.
Duka sadaka ne.
Na'am.
Saboda wannan bayar wa yaron da za ka yi, shayarwar da za ka yi da alwala, kana ƙoƙarin gyara ruhinsa ne ya zama mutum nagari.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
To kana ƙoƙarin kauda shi daga wani abin da zai cutar da shi ne.
Eh.
To kin ga shi ma yana daga cikin sadaka.
Sadaka, eh.
To a wani abun kuma ba kauda shi za a yi ba, bayar da shi za a yi domin ya taimaki mutum a rayuwarsa ta duniya da ta lahira.
Eh. Na'am. Na'am. Eh.
Shi ma sadaka ne. Kamar misali wani yana jin yunwa, ka ɗau abinci ka bashi, sadaka ne.
Na'am.
Ko kuma kai da kake jin yunwa ka ci abincin, shi ma kai ma ka ba kanka sadaka.
Eh.
Saboda idan ka ci zai amfanar da jikinka.
Lallai kuwa.
Ko kuma mutum ya ɗauki wani ɗan itace daga cikin 'ya'yan itatuwa wanda zai ƙara masa lafiya ko zai ƙara wa wani lafiya ya bashi.
Na'am.
Ko kuma mutum ya tashi ya yi azumi saboda Allah wanda zai ƙara wa ruhinsa haske da kusanci ga Allah.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya yi sallan nafila, ko kuma ya shawarci wasu cewa a'a yau fa daren kaza ne ana so a yi sallah kaza, gobe azumi ladan shi kaza, su ce kai ai ba mu sani ba, su je su yi sa ƙara samun daraja, duka sadaka.
Eh. Eh. Eh.
To a taƙaice da za mu cewa masu kallon mu shine dukkan abin alkhairi sadaka ne.
Na'am. Sadaka ne, eh.
Saboda haka ba dole sai dukiya ba, ko me wannan kaɗan ne muka lissafo, amma ruwayoyinmu da dama sun yi bayani akan abu kaɗan komai ƙanƙantar shi sadaka.
Eh. Lallai kam. Eh. Na'am.
Sannan abu mafi ƙanƙanta da mutum zai iya ba wa ɗan uwan shi shine murmushi.
Eh. Na'am.
Ka ga ɗan uwanka ko ba kai mai sallama ba kai masa murmushi, to wannan abu ne mafi ƙanƙantar zaka iya bashi a matsayin sadaka.
Eh. Na'am.
Muna fatan Allah ta'ala ya mana taufiƙin haka.
Na'am. To ilahi amin. Sannun ku malama, muna godiya. Sai kuma tambaya ta gaba take cewa yaya ya kamata mu ba da sadaka da kuma infaƙi?
Yauwa, idan muna so mu ba da shi ita sadaka ɗin ko kuma taimako, duk sadaka dai daga duk abin da muka mallaka, ko ba haka ba, ba sai dukiya ba, to ta yaya ya kamata mu bayar?
Mm. Na'am. Eh. Eh. Lallai kam.
To wasu kamar yadda muka yi bayani a farko cewa mutum wani lokacin ya ba da lokacinsa ko da ya ba da rayuwarsa ta fi masa sauƙi akan ya ba da dukiyarsa.
Eh. Lallai kuwa.
Yauwa, to wasu za ki ga cewa mu muna so mu bayar amma sai mu kasa.
Eh, lallai kuwa.
Ko in muka bayar sai mu ga kamar zai ƙare, alƙawarin faƙiranci da shaiɗan yake yi.
Eh. Lallai kuwa.
Ko gashi nan gashi nan da sauransu. To abin da za mu ce a nan shine ita sadaka idan mutum yana so ya bayar da ita ta zama kammalalliya cikakkiya kenan, to ba zai yiwu ya ba da wani abu wanda baya so sai ya ce ai yayi sadaka ba.
Na'am. Na'am. Eh. Lallai kuwa. Eh.
Asalinta ko kuma a'a burgewa, in kana so ka burge Allah shine ka bayar da abin da idan ka ba da shi zaka ji ɗaci, zaka ji ciwon abin.
Eh. Na'am. Eh.
To in ka bayar da shi ka ji wannan ciwon, to shine burgewa.
Lallai kuwa. Mm.
Allah ta'ala yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Na'am.
Idan mutum yana so ya ba da wannan infaƙin ya zama cikakke, kammalalle, ya amsa sunan sa infaki, to dole ne ya bayar da abin da yake so.
Eh. Na'am. Eh.
Kana so ka ɓamɓare shi ka bayar, shine burgewa.
Eh. Na'am.
Saboda shi Allah ta'ala, kamar yadda muka ce a zaman da ya wuce, so ke tarbiyyarka. To idan yana so ya tarbiyyarka, dole sai ya ɓamɓare maka abin da zai cutar da kai.
Eh. Na'am.
Idan mutum ya manna son dukiya da duniya a zuciyarsa, za ta cutar da shi.
Eh. Lallai kuwa.
Za ta cutar da shi a rayuwarsa ta duniya da lahira, musamman ta lahira. Sai ya je ga ashe yana da buƙatar ta, me yasa bai bayar ba?
Lallai kam. Lallai kuwa.
To mutum ɗacin da zai ji shine birgewa.
Eh.
Saboda haka sadakar da zaka bayar da ita kawai ka ji lafiya lau, to ka ɗan yi wa kanka alamar tambaya.
Eh. Lallai kam, tunda yanzu za mu ga cewar kaman in kana so ka ba da kaya haka, sai zama ko sai sun mutu haka sosai, wanda ko da an bayar ɗin su ma kansu ba za su more su ba ko wani abu.
Ya aka yi na ba? Sun lalace. Ba za su more su ba da kyau ƙwarai.
Lallai kam.
Akwai haka, ko kuma irin abinci sai an ci an rage, ya ma fara wani iri, sai a ce a ba almajiri.
Mm. Eh, lallai ko ya lalace haka, eh, lallai kuwa.
To almajirin ma ai taimakon ka ya ɗauka ya ci kai ya lalace maka.
Lallai kuwa. Lallai kam.
To wannan gashi nan ba za mu ce ba lada ba, amma gaskiya ladan shi ya yi kaɗan sosai, ya karanta.
Eh. Eh.
Ba zai amsa sunan shi infaki ba.
Na'am.
So haka infaki shi ne wanda za mu kawo misalan kila don masu kallon mu dole mu yi bayani sosai yadda ya zamanto a fahimta.
Na'am. Eh.
Kamar misali mutum yana so ya ba da daga dukiya, ko?
Eh.
Mutum ne misali yana da kuɗi da yawa. Kin san masu kuɗi matakai matakai ne.
Na'am. Eh, lallai kuwa.
Akwai wanda kuɗin shi ya kai da idan ya ba da miliyoyi ma ba zai ji wani abu ba.
Eh, lallai ba zai ji komai ba.
Yauwa, akwai wanda kuma idan ya ba da miliyan 1 zai ji wani abu. Ma'ana sai dai ya ba da ƙila 100,000.
Lallai kam.
In ya ba da 100,000 ba zai ji wani abu.
Eh.
To gashi nan gashi nan akwai wani kuma saboda ba shi da shi ma ko ₦100 ya bayar ma zai ji kai.
Lallai kam. Eh. Eh, lallai kam ta fita da yawa.
Da ƙyar ya iya ɓamɓarewa ya bayar.
Lallai kam.
To kowanne a iya matakin shi, abin da ya san idan ya cire ya bayar zai ji ɗacin abin a ran shi, to shine ya yi infaƙi cikakke.
Eh. Na'am. Eh, shi ya kamata ya bayar.
Eh, ba za mu iya cewa ga iya adadin da za ka bayar ba, a'a, ya danganta da irin ƙarfin mutum.
Eh. Na'am. Eh.
Wani idan wani ƙarfinsa bai kai a ce ya ba da kuɗi mai yawa ba a infaƙi.
Eh, lallai kam.
To wani kuma ƙarfinsa ya kai a ce in ya ba da da yawa ɗin ma ba zai ji wani abu ba. A'a, to mutum ya ɗauki abin da ya fi so, abin da ya fi ji ɗin sai ya ɗauka ya bayar da infaƙinsa.
Eh. Eh. Na'am.
Kamar misali akwai wani hamshaƙin mai kuɗi.
Eh.
Duk kuɗin da zai bayar shi ba zai ji wannan zafin ba. Ya bayar ɗin fa, ka a ce kai ya bayar, wannan ma hakan ne.
Eh. Eh, lallai kam.
Amma muna so mu yi bayanin wacce ce kammalalliya wanda za ka fi burge Allah. Akwai wanda za ka burge Allah, akwai wanda za ka fi burge shi.
Eh. Eh.
To wannan ka bayar, amma ƙila yana da wani dan wata ƙatuwar gona wanda ake noma abubuwa birjik.
Eh. Na'am.
Idan ya ɗauka ya bayar da ita kai zai ji ɗacin abin, to ya ɗauka ya bayar.
Eh. Ko da ace baya da kamanta.
Ko yauwa ko ba shi da kamata, to ya ɗauka ya bayar ya gani in Allah bai rama masa ba tun a nan duniya, kuma ya ba da guzuri ne ga kansa a lahira.
Eh. Eh. Eh.
Kamar yadda muka ce bayarwa mutum kai ya gori fa, kansa ya ajiyewa.
Lallai kam. Lallai kam.
Kamar mutum ne ya yi asusu yake ta zubawa. To irin wannan.
Eh.
Ko kuma mutum ya ƙwallafa ransa akan wani abu da ya mallaka, misali agogo ne, takalmi ne, wanda in ya bayar zai ji ɗaci, to ɗauki ka bayar.
Eh. Na'am. Eh.
Ko tufafi, a cikin tufafi na akwai wata mabuƙaciya, kamar yadda Sayyida Zahra ta koya mana tufafinta na biki wanda ta fi so kenan ta ɗauka ta bayar.
Na'am. Eh.
Mu ba mu ce ba ɗauki tufafin bikin ki ki bayar ba, ba mu ce haka ba.
Lallai kam.
To amma ka ɗauki wani wanda kake so daga cikin wayanda kake so, ka ɗauka ka bayar, wanda in ka bayar za ka ji zafin shi.
Lallai kam. Eh.
To shine birgewa. To farko ƙila ka bayar ka ji zafi, na biyu ka ji zafi, na uku, to amma in kana yi zai zama maka jiki.
Eh.
Akwai wayanda idan ba su ba da infaki ko sadaka ba za su ji daɗi ba. Me yasa?
Lallai kam sun saba bayarwa.
Sun saba, ya zama musu hali, hali mai kyau.
Eh.
Kamar wanda idan kana ganin shi zai yi fara'a.
Eh.
To ma'ana ya zama masa jiki, bai san ma sanda zai yi wa mutum fara'a ba ya saki fuska, saboda ya riga ya zama masa hali.
Eh. Na'am. Eh.
To idan mutum yana bayarwa farko yana jin ɗaci, idan ya ci gaba zai ji me wannan yau zai zama ya zama.
Lallai kam. Eh. Zai zama ya saba. Eh.
Ko kuma mutum yana so ya ci abinci, wannan na dukiya ne, kamar mutum da ko tufafi, kamar mutum zai zo ya ci abinci.
Eh. Na'am.
Ya haɗa haɗaɗɗen abinci har yawunsa ya fara tsinkewa da sauransu.
Eh. Na'am.
Akwai Abinci da bai kai wannan ba, ƙila akwai wannan ba. A ce ka wanda kake da buƙata, wanda idan baka ci ba za ka cutu, kuma ka ɗauka ka bayar.
Eh.
A'a, in misali a cikin abinciccika kala kala akwai wanda ka fi so, akwai kuma wanda bai kai ba dai ka san shi kamar wannan yau ɗan sama.
Eh. Eh. Eh, ɗan sama-sama dai. Eh.
To sai ka ji almajiri ya yi bara, ko kuma a'a ka yi baƙo, ko wani dai ya zo, to wannan wanda ka fi so ɗin ɗauki ka bayar, wanda zuciyarka za ta ji daɗi ta ce ke da ke so ki ci aka kika ɗauka kika ba, sai ki ce na bayar ɗin, ina ruwan ki, so nake na ajiye kai.
Eh. Na'am. Eh. Lallai kam ya aka yi kika bayar. Eh.
To wannan abin da kika ji ya ce ke da kike so ki ci waye, wato shi ɗan ne.
Eh.
Sai ka ce masa ina ruwanka, na bayar ɗin, Allah ta'ala na bawa, kamar na bawa Allah ajiya ne, zai lullunka mun ma.
Eh. Na'am. Lallai kam.
To a irin yawa a irin haka shine mutum ya ba da kammalalliyar sadaka.
Zan je can in samu. Eh, sadaka. Na'am.
Ko kuma mutum ya ɓata wa mutum rai, ya ji ɗacin abin, idan ban rama ba ba zan samu zuciyata ba za ta huce ba, sai na rama sannan in ji hucewar zuciya.
Eh. Lallai kam. Lallai. Eh.
Sai ka ce a ba buƙata, bari in yi sadaka, na haƙura ba zan rama ba.
Lallai kam.
Dinga ai da ɗaci ko so kake ka rama, ƙila man baka rama ba a ce maka matsoraci.
Eh. Lallai kuwa. Saboda ka ji sanyi. Eh, lallai kuwa.
Yawace ai ba dan za su ce min matsoraci ba da ba buƙatar na rama, amma in ba za a ce min rago, to a ce maka ko ba haka ba, kai kayi sadaka.
Mm. Eh. Da eh, lallai kam. Lallai kuwa. Lallai kam.
Lokaci ne
A'a, ba lokaci ba ne.
kai ka yi, amma kayi sadaka. Ko kuma misali mutum ya ga fa wani yayi abin alkhairi, amma kuma yana ɗan jin girman kai, ce yanzu in ce masa, yanzu in masa godiya in yabe shi, kai ya raina ni, bashi kawai.
Na'am. Ya kyauta ko wani abu. Eh. Lallai kam.
Misali maza sun fi haka, kiga uwar gida ta ɓata lokaci ta yi girki ta yi waye, kawai sai ya sani fa a ran shi fa ta kyauta, amma kuma zai iya fitarwa, duk da dai maza ba ahalin magana ba ne, amma kuma ba zai iya fitarwa ya ce sannu mun gode ba, ce ai wazifar ta ne yauwa, ba zai yi ba, amma sanda bai yi daɗi ba za ki ga an yi magana.
Eh, eh, lallai kam. Eh. Eh. Ya ce eh, lallai kam. Eh, yayi daɗi ko wani abu. Lallai kam. Eh, lallai kuwa.
To wannan bai dace ba.
Lallai.
Faɗar shi ma me sadaka ne, ko da za ka ji ba daɗi kaga kamar ko za ta raina ka, ita ma uwar gida bai kamata ta ji wani raini ba, bai kamata ta ce ai za ta raina shi ba, a'a ya yabi daman ta yi ne ba don ya yabe ta ba, saboda Allah, amma ya yi, to ita ma ta nuna masa ta ji daɗi, ko kuma ya yi mata wani abin alkhairi, ita ma ka ta ci ai wazifarsa ne, dole ne ya ciyar da mu, ya shayar da mu.
Eh. Eh. Lallai kam. Eh. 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 To kaman kullum ne sai an yi godiya koko dai in ta kama ne ya kamata a yi ko?
To ai ya danganta da wanda kake rayuwa da shi.
Lallai kam.
Idan tsakanin ma'aurata ne kullum suna yi wa junansu hidima, to ya kamata a ce kullum akwai wannan godiya, aƙalla sau ɗaya, aƙalla dai mai gida akwai abin da zai kawo ga masu kawo, tunda mun san akwai wasu wanda ba sa son wazifar su, akwai su da yawa wanda kuma suna aikata babban zunubi ne.
Eh. Kullum cikin godiyan ne. Eh. Eh. Lallai kuwa. Lallai kam.
Ko ba ka da shi ka tashi ka nema, kamar yadda muka yi bayani Allah zai dafa ma.
Lallai kuwa.
To amma dai akwai wani abin alkhairi da za ta ko da zai yi ko baya yi, ko baya yi, idan mace ta tashi ta ga cewa me yau tana da mijin da wasu mata da dama ba su da shi, to shi ma wannan abin godiya ne ga Allah, ko kuma da yaban shi ko da bai yi komai ba.
Eh. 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 Na'am. Lallai kuwa. Abin godiya ne ba ko da bai yi komai ba. Eh.
Ballantana ma za ki ga me da dama suna yi. Ko kuma ita mace babu daren da za ta tashi, babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da ta yi hidima ga gida ba.
Na'am. Lallai kuwa babu.
Ayyukan gida da hidindimin gida ba wazifar mace ba ne, amma mun taɓa cewa mai ta wajibta wa kanta domin a samu zamantakewa ta yi daɗi.
Eh. Lallai kam. Eh.
Amma kin gani idan ta tashi, tun da za ta tashi wata ran har ta kwanta aiki take, to wannan ba abun godiya ba ne?
Lallai kam. Lallai kuwa. Abin godiya ne lallai kuwa.
Abun godiya ne. To wanda kenan suke rayuwa tare, kuma a'a yara ne suke rayuwa kusa da mahaifansu, kasu ga kamar iyayensu wajibi ne su musu abu, ko ba haka ba, ko uwa dole ta dafa musu abinci, dole ta kula musu da gida, ba wazifar ta ba ne.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Idan ta muku dole ne ai godiya. Ko kuma ku ɗauki mahaifinku kamar ATM ko da za ka yi ta ciro kuɗi kawai, mu dai mu ce abba ba mu kaza, abba siyo mana kaza, abba ya biya kuɗin makaranta, abba ya kaza, ba godiya.
Lallai kuwa. Lallai kuwa. Eh, muna da buƙatar kaza. Eh. A canza waya.
Sai ka ga ai kamar wazifa abba ne, yau kamar ya zama dole kai.
Kaman ya zama dole ya yi ba.
To wannan yana da kyau a ringa godiya. Wani kuma za ki ga a ɗan uwanka ne sai an jima sannan ku haɗu da shi, ya kawo maka ziyara, abun kai masa godiya ne, ko bai kawo maka komai.
Lallai kam. Eh. Lallai kam.
Kuma a ba shi da lafiya, wani baya da lafiya, wani ya zo duba shi, wanda aka zo duba ya yi godiya.
Eh. Eh. Na'am.
Wani lokaci ne ya taso aiwa wani ranar haihuwarsa ne ko wani abu ya masa kyauta, shi ma abun godiya ne.
Eh.
To yana da kyau da duk yanda mutum ya yi wani alkhairi ka gode masa, yana daga cikin sadaka ko da ran mutum baya so.
Lallai kam. Na'am. Eh. Eh.
Sannan kuma abu mafi matuƙar muhimmanci shine lokacin da mutum ransa yake a ɓace, baya son magana, baya balle ma ya fara'a, to ya daure ya yi.
Eh. Na'am. Eh.
Ko da ba zai ji daɗin hakan ba kenan.
Yau ko da bai so sai ya daure ya yi.
Eh.
Kamar misali ko wani yaro, yara a cikin gida misali an bar su an fita, ko mahaifinsu ya fita wajen aiki, ko mahaifiyarsu ta fita, ko wani abu mai kama da haka.
Eh. Na'am.
Sai misali mahaifinsu ya dawo a gajiye, ran shi ya ɓaci, ƙila wani ya ɓata masa rai da sauransu.
Eh. Na'am. Eh. Daga waje, eh.
Yana shigowa sai yaro ya ce, "Abba oyoyo, kaga na yi zane, na yi kaza."
Eh.
"Kai, tafi ka bani guri, bani da lokacin ka."
Eh, lallai kam.
Bai kamata ba. Yi masa fara'a a lokacin abu ne mai wahala, musamman da gajiya da yunwa da ɓacin rai da sauran.
Eh. Lallai kuwa. Eh, lallai kuwa.
To mutum a nan ya daure ya danna zuciyarsa ya yi, to ita ce babbar sadaka kammalalliya.
Eh. Na'am.
Ka yabi yaron ka cika, "Amma na gode, na gode wannan zane da kai min mai kyau," kaza kaza da sauran.
Eh. Eh. Eh.
Saboda shi yaro ba zai gane wai cewa mai yanzu baba ya gaji, yanzu wai ransa a ɓace yake yanzu waye kai, ko babba ma wanda zai gane.
Ko ka gaji kana cikin ɓacin rai ko wani abu ba, eh, lallai kam.
To bai kamata kai masa haka ba, balle yaro.
Lallai kam.
Shi mumini ɓacin ransa a zuciya yake ɓoyewa.
Eh.
Yauwa, a zahiri fara'a yake, annashuwa yake, yana da ɓacin ran fa, amma za ki ga kamar baya da ɓacin rai.
Na'am. Eh.
Amma idan ya gaya maka wani ɓacin ran nasa, in kai ne sai ka ga ba za ka iya jurewa ba.
Eh. Har sai ka yi mamaki ma, lallai kam.
Yauwa, to mu mumini haka yake. Ba kai ka ce ai kai ranka a ɓace yake ba, dole kowa ya gane kuma dole kowa ya kiyaye maka ɓacin ranka.
Eh. Eh, lallai kam.
Wannan kuskure ne. Ko kuma ita uwa da abu ya same ta, ko kuma misali tana girki ya ƙone, yaro da ya yi magana, "Kai kai mun shiru," ta yi masa wani abu, ko kuma ya faɗar da wani abu ya fashe, ko wani abu mai kamata haka.
Lallai kuwa. Eh. Eh, lallai kam.
A'a, a wannan lokacin da yake da ɗaci da wahala sai mutum ya daure ya yi fara'a, ya yi magana cikin nutsuwa, to ita ce kammalalliyar sadaka.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Ko kuma misali lokacin da mutum ba a kula da shi ba, ƙila ya shigo guri kowa ya yi sallama ma ƙila ba a amsa masa ba, ya yi ba.
Eh. Eh, ba amsawa.
To shi kai ya ce ba zai yi ba, ba zai kula da saura ba.
Eh.
Ƙila a gurin sai ya ga wani yana neman taimako ya ce, "To ni ma da na shigo baka kula ni ba, saboda haka me zan maka?"
Eh. Lallai kuwa.
A'a, to tashi ka taimake shi ɗin.
Eh.
Ta yi wannan taimakon da ka masa sai ya gyara halin shi, ya ga gobe idan kai masa sallama ya amsa, kuma shi ya fara maka.
Lallai kuwa. Lallai kam.
Ba kowane abu ne za mu ce za mu gyara shi ta hanyar mummuna ba. Dan mutum ya maka mummuna, kai ma ka ce kai masa mummuna.
Lallai kam.
A'a, ta hanyar ya maka mummuna kai mai kyakkyawa shine burgewa.
Lallai kam.
Amma mutum ya maka kyakkyawa, kai ma ka masa kyakkyawa, to one one kenan, babu wani bambanci.
Lallai kam. Lallai kam.
Ko kuma ya ma mummuna, kai ma ka masa mummuna, to cikin ku waye mai hankali?
Eh.
To idan
Kenan ko da yaushe mu dinga ba da uzuri kenan a rayuwa.
ahsantu, mu ba da uzuri, sannan kuma ko mun san mutum bai da uzurin, to mu maida mai da alkhairi.
Lallai kam. Eh.
Abinda a'imma suka koya mana kenan.
Na'am.
Me yasa akwai wani daga cikin dangin Imam Zainal Abidin ya zo ya gaya masa munanan kalamai, har sahabbansa suna so su rama, ya ce musu a'a, su ƙyale shi.
Eh. Eh. Na'am.
Da ya tafi, Imam ya je masa tattausan murya, tattausan harshe, da wannan ya sa ya gyara. Ko kuma kissan nan da muka sani cewa wannan mutumin Sham ɗin da ya zo ya tadda Imam Hassan, ya ce shi ne Hassan ibn Ali, da ya ga Imam Hassan ya gaigaya masa munanan maganganu.
Eh. Na'am. Na'am.
To Imam ba shi da bakin da shi ma zai gaya mai munanan maganganu ɗin, amma me ya masa?
Yana da shi.
Ce masa idan kana jin yunwa ka zo zan baka abinci, in maka sauƙi kake so ka zo in baka, ina da shi.
Eh. Eh.
Idan abin hawa kake so ka zo zan baka, idan wajen hutawa kake so.
Na'am.
Kyakkyawan halin da Imam Hassan ya wa wannan mutumin Sham ɗin, sai ya daure ya cije, ya bai masa irin abin da ya masa.
Eh. Kenan Imam ya daure kenan. Eh, bai mashi irin abin da ya mishi ba. Eh.
Kin ga babbar sadaka kenan.
Lallai kuwa.
Sai ya sa mutumin Sham da zai bar Madina, sai da ya ce, "Na shigo Sham, na shigo garin Madina, babu wanda na fi tsana kamar kai da babanka," ma'ana Imam Hassan da mahaifinsa Imam Ali.
Eh. Na'am. Eh. Eh.
"Amma yanzu da zan fita daga Madina babu wanda na fi so kamar kai da babanka."
Eh.
To me yasa ya yi haka?
Na'am. Saboda shi Imam, lallai kam.
Kyakkyawan mu'amalar da Imam Hassan ya masa. To me yasa mu koyaushe mutum ya maka ɗaci da ɗaci zaka ba shi amsa?
Eh.
Ba haka ba ne, yana da ɗaci fa, ba mu ce babu ba.
Lallai kam. Eh. Eh.
Amma kuma me, idan muka daure akwai yiwuwar shi wannan ɗin ya gyara.
Eh. Eh, to malama, insha Allah ana ce mana a nan ne lokaci ya mana halinsa.
Yawwa.
Insha Allah zama na gaba sai mu ɗaura daga inda aka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallon mu, a nan ne lokaci ya mana halinsa, insha Allah ku tarbe mu zuwa zama na gaba.